Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar yadda muka saba bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Jonathan ya ce rana guda ya kawo ƙarshen yajin aikin ASUU na watanni 4. Haka kuma shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia Ayu ya ce gwamna Wike bai isa ya sanya shi ajiye shugabancin jam'iyyar ba. Za kuma ku ji cewa kamfanin jirgin sama na Emirates zai ɗage jigilarsa a Najeriya daga ranar Alhamis. Bangaren labarin ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi China da aikata laifin take haƙƙin ɗan Adam. A ɓangaren labarin wasanni kuma muna ɗauke da rahoton da ke cewa Arsenal ta ci gaba da taka rawar gani a gasar Premier bayan ta lallasa Aston Villa da ci 2-1 a Emirates. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Dr. Goodluck Jonathan ya ce a zamanin mulkinsa shi da kansa ya jagoranci tattauna da malaman jami'a, kuma a rana guda suka janye yajin aikin da suka shafe watanni 4 suna yi. Ya bayyana hakan ne a bikin zagayowar ranar haihuwar babban limamin ɗariƙar Katolika Matthew Hassan Kukah, wanda cibiyar Kuka ta shirya a Abuja. Jonathan ya ce a lokacin da ASUU suka shafe watanni 4 suna yajin aiki, gwamnatin shi ta kafa kwamitoci 4 don samun maslaha, amma duk sun gaza kawo ƙarshen lamarin. Ya ce saboda haka sai ya kira wani taron da shi kanshi a matsayin shugaban ƙasa ya jagoranta tare da mataimakinsa da babban lauyan gwamnati. Da yake ƙarin bayani game da halin da siyasar Najeriya ke ciki, Jonathan ya ce gwiwar 'yan Najeriya musamman matasa ta ƙara yin sanyi kan tafarkin siyasar ƙasar nan. Yana mai tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ce dai hanyar da za ta samo ƙasar daga halin da take ciki ta hanyar zaɓar wanda ya cancanta ba wanda yake bayar da ɗan wani abu ba. Daga cikin mahalartar taron akwai ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da gwamnoni da tsoffin ministoci da kuma sauransu. Ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya wato ASUU ta ce a shirye take ta baiwa ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan damar tattaunawa don kawo ƙarshen yajin aikin da ta shafe watanni 6 tana yi. Mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Christopher Piwuna ya bayyana hakan lokacin da yake zanta da manema labarai a ranar Laraba. Idan za a iya tuna dai, gwamnan jihar Kebbi Abubakar Bagudu, wanda shine shugaban na PGF, a ranar Talata yayin da ya jagoranci takwarorin shi zuwa kawai shugaban ƙasa Buhari ziyara, ya ce ƙungiyar na son jan ragamar zaman sasantawa da ASUU. Rashin cika alkawarin ASUU da gwamnatin tarayya ta ɗauka da rashin sasantawa a zamansu na ƙarshe na ranar 16 ga watan Agusta ne dai dalilan da suka sanya ASUU yanke hukuncin tafiya yajin aikin har sai mama ta gani daga ranar Litinin. Shi ma a lokacin da yake jaddada wannan batu, shugaban ƙungiyar ASUU na jami'ar Lagos Dr. Dele Ashiru ya ce wannan babban ci gaba ne matuƙar da gaske suke yi. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu ya ce gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike bai isa ya sanya shi ya janye mukamin shi na shugaban jam'iyyar ba. Ya bayyana kiraye-kirayen ajiye mukamin nashi da Wike da wasu mambobin jam'iyyar ke yi a matsayin wasan yaran da ba su san lokacin da aka kafa jam'iyyar ba. A lokacin da yake zanta da wata kafar watsa labarai, Ayu ya ce matsayin Alhaji Atiku Abubakar na ɗan takarar shugabancin ƙasa a PDP bai shafi mukamin shi na shugaban jam'iyya ba. Dakarun sojin Najeriya sun kashe wasu 'yan ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra wato IPOB da kuma ƙungiyar tsaro ta Gabas ASN a ƙaramar hukumar Osu ta jihar Imo da su biyu da ɗauke da makamai. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Onyema Nwachukwu ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Nwachukwu ya ce sojojin na bataliyar sojin ƙasa ta 34 tare da haɗin gwiwar sojojin ruwa, sojojin sama da sauran jami'an tsaro sun rufarwa masu laifin a ranar Talata kan hanyar Eke Ututu Ihite Nansa. Ya ce sojojin sun ci karo da 'yan ta'addan ne a lokacin da suke kai wani sumami a ƙauyen yankin baki ɗaya. A cewar sayan ƙungiyar da aka kashe sun ɗauki matakin harba makamin roka ɗaya a lokacin da sojoji kuma suka rufar musu har suka zaƙulo su. Ya ce gwarazan dakarun ba su ji rauni ba.
'Yan sanda sun cafke wani 'yan uwan juna su biyu kan yi wa wata ƙaramar yarinya mai shekara 4 fyaɗe a tare. A gurfanar da su ne a gaban kotun majistare da ke Yaba a jihar Legas kan yi wa 'yar makwabcinsu fyaɗe. 'Yan sanda sun tsare su ne bayan wata ƙungiyar jin kai mai suna Landas Bethel Foundation ta aiki wa kwamishinan 'yan sandan jihar takardar ƙorafi kan lalata ƙaramar yarinyar da aka yi. Ƙungiyar ta bayyana cewa waɗanda ake zargin sun yaudari yarinyar ne zuwa cikin gidansu, inda kowanne daga cikinsu ya lalata da ita. Sai dai mai gabatar da ƙara Thomas Nuruddin bai bayyana sunayensu ba saboda a cewar shi ƙananan yara ne masu shekaru 10 da kuma 15. Alƙalin kotun PA Nwaka ya ba da umarnin tsare su a gidan kangararrun yara tare da miƙa takardar zargin su ga sashen shari'ar gwamnatin jihar Lagos kafin ya ɗage sauraron shari'ar. Mahukunta a cibiyar daular Usmaniyya Sokoto sun ce sun kammala shirin tafiya Birtaniya a yunkurin dawowa da kayan tarihi na daular waɗanda turawan mulkin mallaka suka raba su da su lokacin da suke mallakar su. Ƙasashen Afirka da suka fuskanci mulkin mallaka daga hannun Turawa bayan bautar da mutane, haka ma sun yi hasarar kayan tarihi da al'adu da Turawan suka kwasa, kuma har yanzu wasu daga cikin kayan na ƙasashen Turai. Cibiyar daular Usmaniyya na daga daulolin da suka rasa kayan tarihi da al'adu a lokacin na mulkin mallaka, inda ya zaka mahukunta a jihar Sokoto na ƙoƙarin tafiya Ingila a ƙoƙarin dawowa da wasu daga cikin kayayyakin. Bala Muhammad Mabera, babban darakta na hukumar kula da kayan tarihi da al'adu ta Waziri Junaidu, ya ce kusan sun kammala shirin tafiya ƙasar ta Ingila. A cewar sa za su je ne su ƙididdige kayayyakin daular Usmaniya da ke ƙasar ta Ingila da suka hada da kayan al'adun gargajiya da rubuce-rubucen littattafan magabata domin bin hanyoyin dawowa da su Najeriya. Babban daraktan ya ce dawowa da su yana da amfani a wannan lokacin da kuma ga jama'ar da ke tafi a baya. Haka kuma akwai littattafai masu muhimmanci waɗanda Sheikh Usman Danfodiyo da sauran magabata suka rubuta, kamar wanda Abdullahi Gwandu ya rubuta akan injiniyanci da kuma fannin kiwon lafiya, wanda za su yi amfani ga masu nazarce-nazarce. Daga ranar 1 ga watan Satumba ne kamfanin sufurin jiragen sama na Emirates zai dakatar da dukkanin jigilarsa a Najeriya. Hakan ya taso ne sakamakon wata turka-turka da hukumomi game da rashin iya kwashe kuɗin cinikin da ya a ƙasar. To amma ƙungiyar kamfanonin shirya jigilar jiragen sama ta Najeriya wato NANTA ta ce Emirates ɗin zai dawo da jigila nan da kwana 10. Jirgin ƙarshe na kamfanin ya bar Legas da misalin ƙarfe 8 na yammacin ranar Laraba. Kamfanin Emirates ya ce fasinjojin da lamarin ya shafa za su iya nema wa kansu mafita ko kuma su soke tafiya. Kafin dakatarwar, jirgin Emirates sun rage jigila zuwa Najeriya daga sau 11 a mako zuwa sau 7. Emirates na bin gwamnatin Najeriya kuɗin da ya kai dala miliyan 85 wanda ta samu daga siyar da tikiti. Masana harkar tsaro a Najeriya sun bayyana matakin gwamnatin Zamfara na samar da bindiga 7,000 ga 'yan sa kai domin ƙarfafa musu gwiwar yaƙi da 'yan bindigar da ke addabar jihar a matsayin abin yabawa saboda tsaron al'umma hakki ne na kowa. Wani mai sharhi kan harkokin tsaro, Kaftin Sadiq Garba mai ritaya, ya shaida wa manema labarai cewa babu laifi a ɗauki irin wannan matakin saboda su da yawa ana samun koke-koke cewa jami'an tsaro ba su da isasshen kayan aiki. Masanin ya ce akwai buƙatar mahukunta su yi tsarin da zai taimaka wajen tantance mutanen da za a horar tare da danƙa musu makamai. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi China da aikata laifin take haƙoƙin ɗan adam a wani rahoto da aka daɗe ana jira na zargin cin zarafi a yankin Xinjiang. China ta buƙaci MDD da kar ta saki rahoton, tana mai ƙaryata bayanan, wadda ta ce an haɗa baki ne da ƙasashen yamma don a yaga mata rigar mutunci a idon duniya. Rahoton ya bayyana zarge-zargen cin zarafin musulman Uyghur da sauran ƙabilu marasa rinjaye, lamarin da China ta yi watsi da shi. Amma masu bincike sun gano ƙwararan hujjoji da laifukan take haƙƙin ɗan adam. An saki rahoton ne a ranar ƙarshe ta aikin babbar jami'ar MDD kan hukumar haƙƙin ɗan adam Michelle Bachelet. A tsawon lokacin da ta ɗauka tana aiki, an ta gabatar da zarge-zarge na cin zarafin musulman Uyghur. Rahoton tawagar ya zargi China da amfani da dokokin tsaron ƙasar marasa tsari wajen farwa da tauye dokokin tsarin ƙabilu da kuma kame su da ake yi a kulle. Ya ce ana azabtar da fursunoni da ma cin zarafi ta hanyar lalata su. Sannan an yi wa wasu dole wajen ba su magunguna da tursasa musu yin tsarin iyali da ƙayyade haihuwa. Ƙungiyar Musulman Uyghur ta duniya ta yi maraba da rahoton tare da buƙatar ƙasashen duniya su ɗauki martani cikin gaggawa. Akwai mutum miliyan 12 'yan ƙabilar Uyghur waɗanda yawancinsu musulmai ne da ke zaune a Xinjiang. MDD a cikin rahoton ta ce lamarin na shafar har da ma waɗanda ba musulmai ba na ƙabilar. Amurka da mahukunta a ƙasashe da dama a baya sun sha caccakar matakan China a Xinjiang, suna cewa hakan kisan kiyashi ne, amma MDD ta dakatar da irin waɗannan zarge-zargen.
To a labarin wasanni kuwa, Arsenal ta ci gaba da taka rawar gani a gasar Premier ta bana, wadda ta ci wasa na biyar a jere bayan doke Aston Villa ci 2-1 Emirates a ranar Laraba. Gabriel Jesus ne ci wa Arsenal ƙwallon farko kuma na uku da ya zira a raga a kakar nan, bayan da kuma zagaye na biyu Villa ta ƙara sa ƙaimi ta farke ta hannun Douglas Luiz. Minti 3 tsakani da aka farke ƙwallon, Arsenal ta ƙara na biyu ta hannun Gabriel Martinelli bayan da Bukayo Saka ya buga masa ƙwallon. Arsenal ta haɗa maki 15 ta ci gaba da jan ragamar teburin Premier League, ita ce kaɗai ta ci wasa biyar a jere da fara kakar nan. A gefe guda kuma, Manchester City ta sharara ƙwallo 6-0 a ragar Nottingham Forest a wasan mako na biyar da suka kara ranar Laraba a Etihad. Erling Haaland ne ya ci uku rigis ta farko a minti na 12 da fara wasa, ta biyu a minti na 23 da kuma ta ukun da ya ci saura minti 7 su je hutu. Haaland ya zama na bakwai da ya ci ƙwallo uku rigis karo biyu a jere a Premier League bayan Les Ferdinand da Ann Reid da Thierry Henry da Diego Roba da Wayne Rooney da kuma Harry Kane. Haka kuma Haaland ya zama na huɗu a irin wannan bajintar a Manchester City a Premier bayan Aguero da Raheem Sterling da kuma Carlos Tevez. Kawo yanzu Haaland ya zira tara a raga a wasa biyar da fara Premier League. To wannan rahoton wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu ne, amma kafin ni salma da kuka da kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labarin namu na yau, Harun Umar, ni da Sibarim Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta Unity TV. Ya cikin nazari. Salam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.